Sha.
Ruwa, ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki, ruwa ya zama sinadari. Ka zama abin yabo, na tako ina dabo, sunan kafa mai rabo, soyayyar mu ba kwabo. Hannu gashi ɗan zubo, na kurɓa ina yabo, albashi na ran da na ɗauka zan baka ruwa ka sha. Ruwa mai malaliye, ruwa, ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki, ruwa ya zama sinadari.
Yau mu ne a zamani da ke yanzu har da ni.
Ba ma yin gunaguni da juna kasan da ni.
Duk rana ta sha'ani an so a kira ni ni.
Allahu ya bar mu mu duka, ya ba mu ruwa mu sha. Ruwa mai malaliye, ruwa, ruwa ya zuba mu sha, ya wanke bakin ciki, ruwa ya zama sinadari.
Ba a sani. Yalla bai. Wannan shi ne wanda na gaya muku cewa yana neman rayuwa.
A ranka ne, akwai magana. Ai wannan magana mu ce ta cikin gida, ta ofis. A nan za mu warware maganar nan. Ko ba haka ba? Ku yi magana mana. Na? Na? Wannan magana mu ce ta gida, ta ofis. A nan za mu
magana.
Mara.
A Alhaji, ai ya san da gidan kamar
Tukuna mana, ai magana ce wata ofis na gaya muku. Ko me ke son kai sai na gaya masa. Ɗana ne ba, kai baka san Allah to. Ga wannan. Ina zuwa, kamar ni magana da su mana. Shi ɗana ne ba. Ɗana ne na gaya masa.
Alhaji, me kake so a yi da shi? Ba ka so a kashe shi, so kake a ɗauke shi. Wannan shi ya fi komai sauƙi, Alhaji. Amma ina kake so a kai shi? Bayan gari. An gama. Ya nesa da gari. An gama. Zai nesa da gari, Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Duna, ina so ka gaya ta kwashi yau babu yawo, akwai aikin da za mu yi yau da daddare.
Allah bata muka hanya muke tambaya.
To kuka bata, to ina kuke nema? Tsauni. Tsauni? Gaskiya daga nan akwai tazara, kuma hanyar nan ba ta da kyau. Saboda haka to
A wani irin taimako za ka iya mana?
To abin da ya kamata in muku dai bai wuce nan kai ku gidana in ba ku masauki ba, alabashi in gari iwaye sai ku ɗaura ɗamara tafiya sa wanda zai sa ku a turba kai ku.
To mun gode wannan.
Mun gode.
To ku yara yanzu daga wani gari kuke?
Mu daga Kano.
Na taɓa jin Kano dan na taɓa zuwa. To me zai kai ku garin tsauni ku kuwa?
Wato wani ɗan uwanmu ne aka yi masa asiri. Kuma mutumin da yake da alhakin yin wannan asirin an ce a wannan garin Tsauni yake. Shi ne muke so mu je mu same shi idan Allah ya taimake mu mu karya wannan asiri.
To gaskiya wannan gari da tazara yake dan tafiya ta kai ta wajen awa 4 kuma babu ratsi ba cin zango an tafi.
A ni abin da kawai nake so in sani, ya yanayin mutanen garin yake?
Yanayin mutanen maguzawa ne, waɗansu su kuma mafarauta ne.
Tashin hankali.
Kuma a garin idan har mutum ya yi maka asiri to ba wanda ya sai karya an ba shi da imam.
Wata sabuwar ce.
Yanzu kana nufin idan muka je mutumin da yake da alhakin yin asirin nan yace ba zai karya ba sai dai mu haƙura ke.
Alhamdulillah, ni dai ina ga na zo iya kayan da zan iya rabuwa da ku.
A nan?
Ya ƙware kuwa.
To yanzu ta ina ya kamata mu bi?
Eh, yadda za a yi wannan hanyar idan kuka bi ta, ƙauye na ɗaya, ƙauye na biyu, ƙauye na uku, ƙauye na huɗu, to daga shi ba wani ƙauye kuma da za ku sake tarawa sai duwatsu. Wannan tsaunukan daga kansu kuna sauka ga garin nan shine garin tsauni. Sai dai ce Allah ya kiyaye. A ci gaba da kuma addu'a, dan sai da addu'a. Eh, Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kiyaye.
Mun gode.
Ga wannan kuma a dan sai ya
Ah, ba komai ba. Ba komai. To Allah ya saka da alheri.
Ai mun gode da abin da kai da
Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye. Allah ba da abin da ake nema. Allah ya kiyaye ku. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Na gode.
Kauran na da nan na da daga kiwo. Ai kawai na kiken ta yana na gifa.
Assalamu alaikum.
Sannunku.
Da Allah tambaya miki. Gidan boka ɗan Ramu.
Bayan Allah tambaya muke.
A bawan Allah, gidan boka ɗan Ramu muke tambaya. Akwai matsala.
Tun ranar muna bin mutane muna tambaya.
Su ba kura ne ba, muna jin suna hira kuma kuma mun tambaya sun mana shiru. Wala mu tafi ba san me yake ransu ba.
To, ni dai ai na riga da na gaya muku, kun san dai maraice ya riga da ya kusa, a je a samu a koro shanun nan a ɗaure su.
Eh to ai ka san shanun nan ga wanda zai koro su, ni jiya ni na ɗaure shanun nan fa.
Jiya ne na ba su ruwa nan, yau ku kai ne ta kamata ka je ka koro su. Dole sai an je gurin mai magani an samu mata, an samu mata rabi.
Saniyar da gaskiya ta ƙoshi. To ai da sannun ku dai. Sannu. Sadiq, wai me ke faruwa ne?
Ni ma na kasa ganewa, Aliyu. Ya wasu mun tambaye su sun ki magana, wannan sun tarwatse.
Tun ranar muna yau duk wanda kai magana.
Wai wa muke tambaya ne? Boka ɗan Ramu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ci gaba da tambaya.
Mu je kawai.
Ba za mu yi.
To ya za ka yi abin da muka zo domin sa?
Hala ku baki ne a garin nan.
Gaskiya ne.
Dan tun da na zo na gan kuka zo na gan ku kuna ta gararan ba, me ya kawo ku garin nan?
Mun zo neman boka ɗan Ramu.
Boka ɗan Ramu yau sama da wata 2 ya mutu.
Dama asiri yayi muke so ya karya mana shi. Kuma yanzu gashi ka ce mutu.
Ai bari in gaya muku, duk shashin ba wanda ya isa ya karya wannan.
Baba, muna so ka taimaka mana da wata hanyar da za mu iya bi a samu a karya wannan asiri.
Baba, ko nawa ne a faɗa mu a shirye muke mu biya. Mu dai don Allah a taimaka a karya mana asirin nan.
Yara, bari in gaya muku, ɗan garin nan baya asiri ɗan garin nan ya karya. Don haka, ina ba ku shawara da ku yi wa kanku ƙiyamun laili, maza maza ku bar garin nan. In ba haka ba, za ku za ta shafe.
Sahiba gimbiya adala.
Saurayi aƙili
Munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo karaka ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
Kin so san mai inda ƙaiƙayi yake sanya ina layi.